عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, يوم البركة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da azumtar wannan wata mai albarka da tsayuwa da kuma azumi da ayyuka na da'a. Allah ya rubuta mana cikin shafukanmu na ayyukan kirki. Allah ya goge zunubanmu gaba ɗaya a dalilin wannan ibada. Allah ya ranganta mana duniya da lahira. Ya ji kan magabatanmu maza da mata da suka koma gare ka da imani. Marasa lafiya Allah ka tada kafaɗunsu ya rabbal alamin. Masu lafiyan Allah ka sa ta amfane mu ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka ba ƙasanmu zama lafiya da kwanciyar hankali, ka haɓaka tattalin arzikinmu ya Allah. Ɗalibanmu duk inda suke Allah ka ba su nasara a karatunsu. ‘Yan kasuwanmu Allah ka taimaka ma kasuwancinsu, ka raba su da muguwar niyya a zukatansu. Masu mulkinmu Allah ka musu tanyo wajen yin adalci cikin talakawansu ya rabbal alamin. Gidajenmu na aure Allah ka zauna da mu lafiya ya rabbal alamin. Dukkanin fitina Allah ka ajiye mana ita ya rabbal alamin. Wannan ciwo na corona Allah ka yi mana maganinsa da dukkanin cututtuka ya rahman rahimin. Yau rana ce ta 8 ga watan Ramadan, rana ta yau Talata aka fara, gashar Allah ya kawo wata Talata ɗin. 8 ga watan Ramadan kamar yadda muka ji, shekara ta dubu da arba'amiyya, wato 400 kenan da 42. A cikin baka kuma ina tsammanin in ban manta ba 20 ne, haka ne ko, ga watan Afrilu 2021. Ina tambayoyinmu? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, ya Sheikh, ya sunna ta karantar da yadda ake yi wa jariri hutuba?
Farko dai haihuwa ni'ima ce babba, baiwa ce wadda dukkanin ma'aura na da yunkuri ko ka ce sha'awa da fata Allah ya azurta wannan haɗuwar da samun haihuwa. Shi ya sa ma ana kiran haihuwa baiwa, dan ya ce ya habu liman ya sha'u inathan, yana baiwar ‘ya'ya mace ga wanda yake so, baiwar ɗa namiji ga wanda yake so, baiwar haɗa ma wanda ya ga dama mace da namiji, ya mai da wanda ya ga dama mara, wato mara ainihin haihuwa, kamar da ke cikin suratu Shura, ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukran inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir, can cikin Shura. Kuma Annabi Zakariya ya ce fa habli min ladunka waliya, fa habli, kai min baiwa. Kenan haihuwa baiwa ce, ko shakka babu. Ita kuma baiwa in aka yi ka gode ma wannan baiwar. To yana daga cikin gode ma ni'imar haihuwa a yi ma abin da wasu ke kira hutuba, amma ni ban san inda aka kira wannan abin da suna hutuba ba. Abin da ake cewa shine tahaniki, ka tauna dabino, yawon ka lakuto, ka ainihin lakuta wa dasashin yaro. Wannan uba zai yi ko ita uwar ta yi, ko wani wanda aka wakilta ya yi a madadin uwa da uba. Tahaniki kenan. In ba a samu dabino ba ko halawa ko chocolate aka sa, almuhim wani abu dai ya taɓa dasashin yaro ko zuma. Araftum? Sannan kuma ka hararo sunan da ya dace take yanke, ka ce wannan yaro da aka haifa min sunan shi ne. Ba sai ka jira bayan sati ka sa mai suna ba, ana so ne nan take ka sa sunan. Hadisin da ke cikin Tirmidhi cewa za a sa mai suna a rana ta 7 baya nufi biddara sai an kai wannan lokacin tukun, saboda akwai surwayoyin da ke nuna Annabi ya sanya ya yaro suna sallallahu alaihi wasallama a ranar da aka haife shi. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan sai ka yanka ma ɗanka abin da Allah ya hore maka na rago. In ɗa namiji ne ka yanka raguna 2, in ƴa mace ce ka yanka rago 1. In babu hali a bar yanka ragon sai rana mai zuwa, sati mai zuwa, daga nan wani sati mai zuwa, daga nan kuma shikenan kusan ka ce abin ya faɗi. Magana ita ce in mutum ya girma ba a yanka masa ragon suna ba, kuma ya girma ya kai ga jalli da zango na mutane mazaje, ya yanka ma kanshi ragon koko a wannan kuma babu inda nasi ya zo ƙarara akan mutum ya yaka. In ya wuce ya riga ya wuce kawai. Wallahu a'lamu bihi tawfiq. Wannan shine. Amma magana cewa huɗuba shine ka kira sallah a kunnin dama, Ka tada iqama a kunnen hagu. To wannan hadisin duk ba su inganta ba. Mai ma dama dama shine kiran sallah. Al-Albani na cewa na ruɗu da tahsini na Ibn al-Qayyim, a da tad'ifi kai, da ya ce da'ifi ne amma bai ce jayyid ba. Ka dubi dukkan na malaman hadisi. Amma da na bincika sai na ga shi da'ifun ne, da'ifun ne jiddan kai, jiddan nake so na ce. To wannan yasa na tashi daga kyautatawa da na yi ma hadisi. Kenan hadithin kiran sallah bai tabbata ba a kunnin yaro. Ballantana hadisin ta da iqama, shi fi shi wato rauni ma misali. Ko da wani mawaki na cewa wai adhanul mar'i hina at-tifl ya'ti wa ta'khiru salati ila al-mamati dalilun anna mahyahu yasiru kama bayna al-adhani ila salati. Wai kiran sallan da ake a kunnin yaro, amma sallatarsa a bari sai in ya mutu, shi ke nuna maka ashe dama rayuwar tsakanin kiran sallah da ta da iqama ne kawai. Hikima yayi ai misali. Domin duk lokacin da aka yi kiran sallah a masallaci, to ai za ta da sallah. Tunda an kira ta sai an tada ita. To shine ce to ai shi ma yaro kai kiran sallah. Duk inda ka kira sallah ku sai an yi sallah din. In aka kira sallah a kunnen jariri, to lalle za a sallace shi wata ran. To shine yake cewa kiran sallah da muke yi a kunnen jarirai, amma sallah mu jinkirta zuwa lokacin mutuwarsu, shi ke nuna maka ashe dududu rayuwar kamar tsakanin kiran sallah ne a masallatai zuwa tara sallah. Wai ka gane kawai ba ma tsayi kawai. Shi ya faɗa cikin wannan waƙa. Adhanul mar'i hina at-tifl ya'ti wa ta'khiru salati ila al-mamati dalilun anna mahyahu yasiru kama bayna al-adhani ila al-mamati. Ala kulli halin kun ji matsayin wannan kiran sallah da ta iqama, wannan shine. Kuma da Allah lokacin suna a sanya ma 'ya'ya suna mai kyau. Abdullah, Abdulkarim, Abdulrahman, na'am, Abdulmun'im, Abdulmannan, Muhammad, Uthman, Yahya, Isa da sauransu misali. Haka ita ma 'ya mace, wannan shine mafi kyau abin da ya kamata. Sannan a daina ɓata suna. Ko da dai a al'ada bayan da za ka yi. Duk Bahaushe in ka ce da shi Garba to Abubakar yake nufi. In ka ce Kalla, Musa yake nufi. Da sauransu misali. Wannan al'ada ce tamu, kuma ba za ka ce aibi ba ne. Amma dai ai an san asalin sunan ai. Har ma Bahaushe kan ce ina sunanka na littafi. Mana sunan yanka kenan. Amma akwai sunayen da kuma wancan lokaci muna ɓatawa ne. Ko kirari wanda bai kamata. Wannan a taƙaice dangane da wannan matsala kenan. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce, mai tambaya ke cewa kaciya da ake yi wa 'ya mace da cire mata belu, shin yana da asali a musulunci?
Bahaushe kan ce belu ko beli ko ƴar wuya. A sani na Hausa uku ne aure. Ya kuma danganta daga yankin da ka fito a duniyar Bahaushe. Ko ka ce beli, ko ka ce belu, ko ka ce ƴar wuya. To tambaya kake yi a musulunci. Likitoci ƙwararru watakil suna da ansa dangane da menene tasirin cire wannan belun ko ƴar wuya. Yana cutar da halittar yara ko baya cutarwa, ko dai a bashi tunda ai da sanin Allah ya yi haka ɗin. Sai mu ce, ah, to ai ta ma loɓa ta kaciya da sanin Allah ya bar loɓar. Amma kuma ka ce a kawar da loɓa ɗin a lokacin kaciya. To wannan kenan kafin mu je ga in za mu ji daga bayanin ƙwararru dangane da implication na cire wannan abu ɗin misali abin. Amma dangane da kaciya, kaciya iri biyu ce. Akwai kaciyar da ake ma ɗa namiji, sunan shi al-khitan, khitan, circumcision. Akwai kuma kaciyar da ake ma ƴa mace, ana kiransa hifad da Larabci. Suna ce da shi wai clitoridectomy a harshe irin na Turanci. To, ita kaciya na ƴa mace yana da asali a musulunci, ko ka ce tana da asali a musulunci, ko shakka ba. Shi yasa kullum na sha jan hankalin duk likitan da ya kira kaciyar ƴa mace wai FGM, female genital mutilation, yana zagin addininsa ne bisa jahilci.
Domin in dai abin yana da asali ka kira shi mutilation, menene mutilation? Gutsurewa, wulakanci. A to ya tabbata a sunna. Idan wasu likitoci wanda suke kafirai su sun faɗa sun ji daɗi, to ai kafirai ne. Kai sai ka musuluntar da ilimin likitancin ya dace da karantar addininka. Kar garin neman gira ka je ka rasa ido. Hadisai ne guda uku, biyu ba su inganta ba, amma ɗaya tabbatacce ne, shi zan ɗauka. Annabinmu ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce idhal taqal khitanan, idan kaciya biyu suka haɗu wajen jima'i, wanka ya waje ba. To ya ce kaciya biyu. A wata ruwaya sai ce ko da bai fidda maniyyi ba, kaciyar miji ta haɗu da kaciyar matarsa a jima'insu, wanka ya wajaba ba sai ya fidda maniyyi ba. To nan abin fahimta, kaciya biyu. Ya tabbatar da kaciya ga ɗa namiji, ya kuma tabbatar da ita gawa ga ya mace. Kenan ashe tana da asali. To abin da ke da asali ka zo ka ce da shi mutilation, a tunaninka ka ɗauko daga abin da can ne suka faɗa wanda ba addinin ku ɗaya da su ba. Eh, shi ilimin abu ne mai kyau, mu je mu neme shi, amma kai ka mai da hankali ka ringa hango abubuwa daga mahangar musulunci a matsayinka na musulmi. Shi muke kira Islamization of sciences, kuma zai yiwu komai ka musuluntar da shi. So kada wani kira shi wai FGM, ko da suna faɗa jahilci suke yi, domin sai mu tambaye su, a to annabin ne ya ce ai mutilation kenan, ku ba mu amsa. A to ai haka ake faɗa, wa ke faɗa? Akwai abin da ana faɗa ba ruwanka da shi. Akwai duniyar da ke kiran karuwa free woman, mace mai zaman kanta. A sai ka kira ta haka? Akwai masu kiran ainihin zina love making, ƙulla soyayya, kai sai ka amince da haka? Akwai masu kiran giya al-mashrubatur ruhiyya, spiritual consumption. Okay, giya ce spiritual consumption, abin sha na ruhi. Ashe ba duk abin da wani ya faɗa, kai musulmi ne, kana da ka'ida, ka kalli komai daga mahanga madubi na addininka. A fahimci wannan da kyau. To da haka an tambayi babban malami Fauzan al game da kace a mace, ƙwarai da gaske yana da asali a musulunci, sai dai wanda bai ba shi da laifi, amma yana da asali. Yawwa, idan mutum bai yi ba baka cewa ya haramu, amma a kul ka gaya masa suna irin na ainihin cin mutunci. Abin da suke cewa wai yana rage ma ya mace zafin sha'awa in ta ga ɗa namiji, kaza kaza, ta'alilat alila, ta'alilatun alila. Abu in ya tabbata a addininmu, to fa kar ka mana wasa, kar ka kira shi da suna na izgilanci. Abinda muke faɗa kenan. Idan ba a yi ba shi kenan, amma a kul ka kira shi da suna wai bincinewa, ya kushewa, guntulewa, mutilation. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Tambaya ta gaba. Belu. To zan sake koma gun Dr. Garba. Menene kuke da shi medically game da cire belu?
A bar ba shi.
Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A asali dai beli abin da ake cewa turanci shine uvula.
Na'am.
Uvula kuma halitta ce da ya fito maƙogwaron yaro ko yarinya. Dukkanmu akan haife mu da shi. To, a al'adance mutane sukan ce a cire shi. Wai a cire, idan an cire yakan taimaka wajen yawan zazzaɓi da ciwon maƙogwaro wajen yaro. To, a wajen likitanci kuma mu ba mu tsammanin wannan na taimakawa ba.
Wajen zazzaɓin.
Wajen zazzaɓin.
Na'am.
Dan idan har an yi, dan ko ni ma na sha gani a asibitinmu na Kaduna 1975, lokacin da akan kawo jarirai an yi masu wannan cirin belu, suna ta abin nan zub da jini, tunda yake abin cikin makogwaro ne, bayan da za ka yi ka ce ka ɗan tare jinin nan a ɗan tsayar da shi. Yaro ya ta abin nan zub da jini yana haɗiyewa, ciki ya sintim hakan nan, ka dube shi ya fari babu jini a jikinsa. Wasunsu yakan kai ga har a rasa su. Don haka Masana suka ce ya kamata a sanar da jama'a cire belin nan ba alheri ba ne wajen harkar jarirai, abin da nisa.
To. Allah ya saka da alkhairi. To, a ƙarshen bayanin Dr. Garba na Al'amin Medical Center, kun dai ji masana sun ƙarƙare da cewa cire beli ɗinnan ko belu ba alkhairi ba ne. Kun dai ji bayanansa. To da haka kakan nemi bayanin masani sannan sai ka gina hukunci a kai. To tun daga yanda yake kuwa, to a daina shi fi alkhairi. Sai dai kafin kila ya mana ƙarin haske, wai an ce daga baya yakan girma ya toshe makogoro. Ban san ƙarin hasken da za ka yi ba shi.
Ambassador ne ya tunatar da ni zancen tonsil. Tonsil kuma ya bambanta da uvula.
Na'am.
Tonsil halittu ne guda biyu a gefen makogwaro. Su wayannan sukan kumbura idan an sami infection, ya kai ga yaro ko babba ma a iya ya zama abin wahala. Don haka masu yawan mura da zazzaɓi, tari sukan kamu da ciwon abin nan tonsils, wanda wani lokaci likitoci sukan ce ko a abin nan wanda ce bari a ciccire. In an cire, in Allah ya yarda za a samu lafiya.
Kenan tsakanin shi tonsil da uvula suna da bambanci kenan. Wannan ƙarin haske ne mai matuƙar bambanci. To ashe kenan abin da ke kumbar wuya ɗin lalle ba wai belin ba ne, tonsil ne. To amma kuma lalle sai a kiyaye in har za a cire a nemo ƙwararre, kar a je a nemo wanda yake kila bai san kan aikin ba, gari neman gira kuma a je a rasa idanu. Allah ya kyauta ya samu dace. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malamin ne yake cewa na yi alwala da na yi wankan juma'a, na je kuma na yi sallah. Shin ya halatta hakan ko sai na sake yin alwala?
Idan mutum ya yi wankan juma'a sai alwala a lokacin, wannan alwalar zai iya sallah da ita aito. Amma da sharaɗi idan bai yi abin da ke warware alwalar ba. Misali ya taɓa tsiraicinsa da hannu, ko bayan alwalar ya je ya yi fitsari, abin da yake warware alwala, ko ya yi barci, bacci kuma sun kasa gida huɗu. Mai tsayi mai nauyi, gajere mai nauyi, mai tsayi mara nauyi, gajere mara nauyi. Haka malamai suka kasa bacci gida huɗu. Mai tsayi mai nauyi ya ɓata alwala saboda nauyin shi, to ga kuma tsayi ko kuwa. Sannan mai tsayi sai dai ba mai nauyi ba ne, shi ma a sake alwala tunda ya yi tsayi. Gajere amma mai nauyi, to saboda nauyin a sake alwala. Gajere sannan kuma mara shaf shaf shaf. To ya ake gane bacci mai nauyi ne? Shine suke cewa in har mutum za a shigo inda yake baccin a yi kwaramniya da kwano bai maji ba, to kaga wannan ya tafi. Amma kana kira ce, eh, waye nan? To kaga wannan baccinsa bai yi nauyi ba kenan. To haka ake gane mai nauyi da mara nauyi. Saboda haka idan kai wankan juma'a kai alwala, za ka iya sallah da wannan alwalar, baka da iskali insha Allah ta'ala. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kiyaye shi da sharrin mutum da aljan.
Wa iyyakum. Amin.
Tambaya ta nan ita ce, shin malam ina hukuncin karɓar kuɗin aro wanda ake kira COVID-19 loan na Isaiah Microfinance Bank?
To idan ka ce hukunci, hukunci kake tambaya na karɓan kuɗin aro, wannan Hausa ba saba jinta ba, kuɗin rance ake cewa, amma dai aron ne ai. To sai dai kowace Hausa, kowace lugha da irin zubinta mazubarta misali. A kuma an fahimci mai ake nufi ai. Idan gwamnati ta ce za ta ba da rance saboda magance raɗaɗi na wahalar da aka sha a dalilin cutar wato corona COVID-19. To gaskiyar magana a farko bai ma kamata ma a ce rance ba ne, bai ma kamata ba.
Saboda 'yan ƙasa sun wahala, kuma arzikin nan akwai, kuɗin nan akwai, kuma wannan ƙasar 'ya'yanta ne nan jibge a tare. Sun cancanta a fito da kuɗaɗe masu yawa da kayan abinci mai yawa a raba ma 'yan ƙasa gabas da yamma, kudu da arewacin Najeriya. Kuma jama'a su fahimci wannan ba wata alfarma ba ne, a'a, haƙƙinsu ne ya kamata a ba su. Kuma a tsara masu raba kuɗin da dukiyar ba 'yan ake cewa ka cika tashi ba. Ba waɗanda suke gafiya ki tsira da na bakinki ba misali. Abin kunya ne a ce wai an fito da abincin COVID-19 a waye gari jama'a ba su samu ba, sai da ma wai wasu kai suna farfasawa lokacin EndSARS zanga-zanga. Wannan abin kunya ne a ce haka ya faru. To ƙasar mu kenan Najeriya. Allah ya bata lafiya, ya kare ta daga wato miyagun masu jagoranci wanda kawai kansu suka sani. Kuma za su yi bayani gaban Allah kan kowane kwabo da fataka da sisi da nai da suka ɓace gaban mahalicci. Amma dangane da karɓar rancen, tunda ba a bayar da dukiyar baranci aka ce, to shikenan rancen nan a baka, amma kar a sa maka interest, babu riba ciki. Mu mun ƙi karɓan kuɗin inda ainihin ruwa ciki. To amma abin da ke faruwa, muna da 'yan majalisu da dukkanin masu dokoki ga alama ba su damu da su tsaya tsayin daka su ce to a 'yan Najeriya akwai musulmi, akwai kirista. Duk musulmin da ya fahimci a addininsa ba zai karɓi ruwa ba, a tsarin mulki yana da 'yanci ɓangaren aiki da addininsa ne a ce to kai karɓa babu interest saboda addininka ya ce. Amma a yi mana kuɗin goro da mu da 'yan kudu da suke karɓa, an zalunce mu. A constitutionalance muna da kariya a bamu ba tare da an ɗora mana ko kwabo ba kuwa. To wannan kenan. To amma ai kana buƙatar 'yan majalisa su tsaya tsayin daka. To suna yin ne a yi ta magana a kai. Wani ma in ya je in ya samu sai dinga ma aya to ai haka ake a ƙasan gaba ɗaya. Sai ka ga muna cewa to ai larura ne. Larurar wani mataki muka ɗauka mu kau da larurar? Mu abin da muke buƙata musulunci ya zo ya bi mu, ba mu mu bi shi ba. Abin da muke mukan rashin adalci kenan. Ba mu tsaya tsayin daka mun tsaya mun fafata mun ce a ba mu yadda ba. Idan misali abokan zama a kudu suka ce so a ba su, tare da littafin su haramta su cin riba. Cin riba ma kusan a Bible ya fi a musulunci wato tsanani. Je ka karanta littafin Leviticus, littafi na 4, Genesis, Exodus, Leviticus na 3, ya fi zafi. Amma ina burinsu waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Burinsu ku zama kafirin suka zama kafirai. To sai muka zama kawai muna ta bin abun, sai mu ce musulunci da Allah ya za a yi, kuma ya baka yadda za ka yi, sai mu ce larura ne. Ba duk abin da muke kira larura ke larura ba. Wannan kenan. Na biyu, wasu na ganin tun da dai abin ya kai ga haka, ga kuma talauci kamar yayi magana, ga rashi, ba ɗau matakin ba, kuma matsin nan ba zai tsaya ba, ka je ka karɓa bisa larura, Allah ya san larura ne. To ita larura tana da ƙa'idarta. Larura tuqaddaru bi qadariha wa bi hasabiha, tana da jallinta da take ci. Dan haka abin da nake cewa kenan a taƙaice, rancen da ake bar na COVID-19 ta hanyar Nirsal Bank kamar da kace, ya kamata ne a bayar with zero interest, ba ko ficika. In an baka 1,000 kamar da 1,000, in an baka 500,000 haka za ka mayar. Kuma idan aka ba mutum, da Allah ka je ka nemo wani abu wanda zai sa ainihin kuɗin ya girma, kuɗin ya haɓaka. Ba kawai mutum ya je ɗauka ya ce bari ya ƙara aure zai raya sunna ba misali. Yana raya sunna abu ne muhimmi ito, amma kuma ƙila akwai abin da idan ka samu ka yi ƙwari sai ka auri mata huɗu idan kana so nan gaba. Ya kamata mutum ya zama yana da strategy, yana da tsari, yana da fikira a rayuwarsa misali. Araftum? Idan ku zamanto bayan da za a yi dole sai da interest, ko mu karɓa ko abokan zaman mu su karɓa su zo su sake bautatar da mu, su sai abincin mu zama kamar bayi. To daga wannan mahanga wasu na ganin a karɓa, Allah ya san halin da muke ciki har lokacin na kawo gyara. Wasu suka ce ina muke da laifin, mun ki tashi ne, so muke musuluncin ya bi mu. Don haka ka kalli kanka inda gaske kana da larurar da bayan da ka iya. Balil insanu ala nafsihi basira, ai ka san kanka. Allah ya samu dace ya kuma datar da mu. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wala Allah ya karɓi ibada.
Amin.
Yake cewa yana neman mafita dangane da mahaifiyarsa sun samu saɓani da abokiyar zamanta, sai ta daina yi mata magana.
Ya yi ta yi, ya yi ƙoƙari ya dinga mata magana ko an sa ta, ya yi taƙi. Daga ƙarshe ma sai ta nemi shi ma ya daina yi mata magana. Yanzu a halin da ake ciki kenan. Malam, ya zan yi?
To, baya halatta mahaifiyarka ta tilasta ka kai sabon Allah. La ta'ata li makhluqin fi, wannan yana nan cikin littafin Lahallari, kusan duk a ƙasar nan mun karanta shi. Allah ya saka malamu da alkhairi. Ba a yi ma kowaye da'a in dai cikin da'ar akwai yi wa Allah rashin da'a kuma, ko da iyaye ne. Wasu iyayen, Allah ya mana afuwa mu da su gaba ɗaya, suna da kuskuren fahimtar ma'anan iyayantaka. Wata uwar tana ganin don ta haifi ɗa kamar ta halicce shi ne. Na'am? A ƙasar nan an yi lokacin da uba sai ce ban bar gemu ba ka bar gemu, idan baka aske ba zan tsine maka. To kaga wannan jahilci ne baki kirin kuwa. An yi wannan a baya. Kake sallah ƙarfe 1 ko? Ni ƙarfe 2 nake sallah. Kun san an wuce wannan zangon. An yi. To idan baka yi sallah lokacin da muke ba zan tsine maka. Yani sai mutum ya saki tsino da in bai yi sa'a ba za ta dawo kanshi, saboda ya shiga gonar Ubangiji. To da haka mahaifiyarka ta ce kar ka yi magana da kishiyarta, kai kuma baka san ba siɗiɗi ba saɗaɗa la. Abin da ya kamata ita uwa a nan sai ka yi mata magana mai taushi, magana mai laushi. Mama, wannan abin baya halatta, ki yi haƙuri saboda Allah. Ake uwata ce, komai kika ce na yi ai zan yi. To sai dai wannan mun shiga gonar Ubangiji. Magana mai taushi, in tana da ruwa ta gane ka, ta fahimce ka. Ne ina baki haƙuri, ki mata magana. Ko kai ka je gun ita kishiyar tata ka ce mama ta aikon ta ce da Allah ki haƙuri. Ko da dai ƙarya ne, amma farar ƙarya ce ne. Ƙwarai da gaske. Ka ce ta ce in gashe ki misali, sannan ka je gun wancan misali, in bai haifar da alkhairi tsakanin mutane misali. Amma ta ce ka daina mata magana, la, har in sai in akwai dalili ƙarar da ke wajabta irin waɗannan mutane a daina musu magana. Suna yaƙar Allah da saɓo, ba sa jin kunyar yi wa Allah tawaye. To a irin wannan yanayin sai ka yi mata ɗa'a, domin yi mata ɗa'a wurin yi ma Allah ne ɗa'a a wannan wurin. Ina fata an gane. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina hukuncin idan aka ce wa mutum Happy New Year ko Happy Sunday, ya ce the same to you?
Ito ban sani ba, faɗin happy ɗin ne ko dai same to you, abu ne guda biyu, magana ce mai gofa biyu ai misali. Farko dai tukun ka ce da mutum happy new year, barka da sabuwar shekara, ko happy Sunday. Abin ma yanzu hadda happy ma, hadda happy iftar. Ana faɗa happy iftar, happy juma'a. Watar maza fara happy salatul fajr, happy zuhur, sauran misali. Tunda ci gaba ne su kaguwa an tafi jirkice da sunan kai ya waye. Ya jama'a, ina so ku sani, mu fa al'umma ce da muke da abin da ake kira civilization, muke da alkitab da kuma as-sunna. Shekaru idan suna tafiya, su magabata ba murna suke ba, suna tunanin shigansu kabari ya karatu ne, suna tunanin haɗuwarsu da Allah ta zo, suna tunanin tutse su a tambaye su a'udhu billah tana karatowa. Wannan sai ƙara musu himma da jin tsoron Allah. Amma shi ba Yahude, ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin, ɗayan su na buri ya rayu shekara 1000. So in ya kai shekara 60, 50, 70 sai ce zai ainihin wato happy birthday. Murnar wai ka kai shekara kaza ba murna ake ba ai. Yi kuka kan kwanakinka da suka tafi. Duk mutum yana da kwanaki guda biyar ne: yawmun mafqudun, da yawmun mashhudun, da yawmun mawrudun, da yawmun maw'udun, da yawmun mamdudun. Kwanakinka biyar ne: mafqudun, mashhudun, mawrudun, maw'udun, mamdudun. Guda ukun nan a wannan duniyar ake da su. Da mafqudun, ranar ta tafi, ita ce mafqud, ta tafi. Mashhud, wanda kake ciki yanzu. Maurud, mai zuwa nan gaba. Kamar jiya ne da yau da gobe.
Sai mau'ud, ranar da aka yi alkawarin zuwanta, ranar mutuwarka. Wannan kuma baka santa ba, ka dai shiri kawai. Sai rana ta biyar, mamdud, mai faɗi, mai tsayi, ba ta da iyaka, ran tashin kiyama kenan. Rashin iyakanta cikin alkhairi, Allah ka samu dace, ko kuma rashin iyakanta cikin bala'i, Allah ya kare mu. To da haka mene wani murna ciki? Asali ba daga gare mu ba ne, daga al'adun wasu ne. Kuma Allah ya hana mu koyi da wasu can daban. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa alal masir. Mun karanta a baya suratu Ali Imran aya 28. Saboda haka wanda ya gaya maka sai ka ce ai ni ban san da wannan ba. In bai san sai ka bashi amsa. Happy New Year, sai ka ce no, I don't know that, ban san shi ba. Me yasa? Sai ka ni musulmi ne. To kai baka da wayewa, sai ka ce wayewar kenan ai, in gaya maka abin da baka sani ba. Me na rigima akai? Ta sai ka ga yawanci a koyi muke kawai, mun zama kamar zombie, follow follow. Muna da tsari da karantarwa nagartacce. So wannan ita ce magana ta akan wannan matsalar in su happy Juma'a da Juma'a mubaraka, har abin ya zama popularized, Juma'a mubaraka. Wasu ma ba su iya faɗa Juma'a mubaraka, suke cewa mubaraka da Q. To a ƙa'idar Juma'a ai mace ce ai, mubarakatun zaka ce da ta'u. To ka ce mubarak kuma da ƙafun da ƙauna kai. So ya kamata mu fahimci me muke cewa. Allah ya kyauta ya samu dace. Akwai wata tambayar kuma? To shikenan. Wani ya min tambaya game da sa ainihin eye drop, qatratul ayn, sa digon magani na ido baya bata azumi kwata-kwata, illa iyaka iri biyu ne. Akwai eye drop da zaka sa, wato digon magani na ido da zaka sa lokacin sahur. Shi wannan kaga baka da iskali tunda kafin alfijir yake to ne, ko ba haka ba? To sai ka ɗiga magani kuma bayan asubahi sai ka ji shi a makogoronka. To ai wannan dama baka da matsala ai, domin kamar ka ci abinci ne kuma ka ji magos daga baya, baka da. Ana magana kan ana ma azumin ne ka ɗiga, baya bata azumi tunda ba abinci ba ne. Jama'a suna yawan tambaya kan wannan matsalar eye drop baya bata azumi. Wallahu alam. Malam, karanto mana ayar da za mu tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Allah ta'ala ya ce a wannan aya mai lamba 55 hadda da shida da bakwai da muka ji karatunsu. Idh qala Allah, in ba kuma kusan maimaitawa muke, jiya mun dan taɓa fassarar tsaina. Lokacin da Allah ta'ala ya ce ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, ni mai ɗaukar rayuwarka ne, wa rafi'uka ilayya, mai kuma ɗago ka ne zuwa gare ni. Ku lura, ɗago ka, saboda kalmar ɗagawan tana isuwa zuwa ga fa'ilin ne. A ƙa'idar Hausa idan ka ce ya aiko shi, ya bambanta da ya aike shi. Saboda mai ɗago ka ne zuwa gare ni, mai kuma tsarkake ka ne daga ƙazantar kafircin waɗanda suka kafirce. Wa ja'ilul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah, Zan kuma sanya waɗanda suka bi ka sama da waɗanda suka kafirce da kai har zuwa tashin kiyama. Mun yi bayanin ma'ana wannan magana jiya a faɗaɗe, inda wasu ke ɗauka wai ana nufin mabiya Annabi Isa ne. Muka ce ai masu bin Annabi Isa su ne masu bin Annabi Muhammad. Wanda suka ki imani da Annabi Muhammad ba mabiya Annabi Isa ba ne, sau ba su ake nufi ba kwata-kwata a wannan aya. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makomarku zuwa gare ni take. Fa ahkuma bainakum, in yanke hukunci tsakanin ku ran tashin qiyama, fi ma kuntum fi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna sassabawa. Fa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, fa u'adhibuhum azaban shadida, zan musu azaba azaba mai tsanani, fi duniya, tun daga nan gidan duniya, wal akhirah, da lahira, wa ma lahum min nasirin, ba su da masu taimako ku kawo musu agaji. Wa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu, suka aikata aiki nagari, fayuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladaddakinsu. Bahaushe yakan yi wa lada jam'i ya ce mai ladaddaki, baya cewa ladaku ko ladaddani. A dai Hausa standard abin da ke cewa mai ladaddaki, ma'ana tarin lada, kyauta kenan. Araftun lada shine al'ajru. To Allah zai cika musu ladaddakinsu. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. Azzalimai masu zalunci iri biyu, musamman shirka, saboda shirka zalunci ce mafi girma kuwa. Haka zaluntar mutane a mu'amala, duk dai zalunci Allah ta'ala baya so. Allah ka kiyashe mu da zalunci. Ci gaba malam.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Dhalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Haka muke karanta maka waɗannan bayanai daki-daki na daga ayoyin Qur'ani, wadh-dhikri al-hakim, da kuma ambato mai cike da hikima. Qur'ani shine adh-dhikr. Dan ya ce inna nahnu nazzalna adh-dhikr wa inna lahu lahafizun. Sura mai lamba 15 kenan, aya ta 9. Za mu kare shi. Saboda haka muna karanta maka waɗannan daki-daki ne daga ayoyi da kuma ambato mai cike da hikima. Aya ta gaba.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Alhaqqu.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala kun fayakun. Allah ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya mai lamba 59, kwatankwacin ko ka ce misalin shi Annabi Isa a wurin Ubangiji yau ai kamar Adam ne. To kaga wannan magana ta rusa duk wata da'awar allantakar Annabi Isa. Shikenan. Duk wata da'awar cewa shi ɗan Allah ne, wannan aya cikin tarin ayoyi na Ƙur'ani duk sun rusa wannan magana. Dan mahaliccinsa ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Yau misalin Annabi Isa gun Ubangiji ya kamar Annabi Adam. Ma'ana yanda Annabi Adam Allah ya halicce shi ba da uba ba, haka shi ma Annabi Isa ba da uba ba. Idan har rashin uba ya sa wasu ɓatattu suna kiran Annabi Isa ɗan Allah tunda ba shi da abin da ake kira human father, to Annabi Adamu shi ya fi cancanta ya samu wannan matsayi, saboda shi ba uba ba uwa. Amma za ka ce Isa ibnuwa Maryam, Annabi Adamu ibnuwa Ibnu babu. Ƙwarai da gaske. To in har lallai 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 rashin samun uba in shi ne dalilin da ƙomaji da ƙumumuwar da ake yi na tumi da Annabi Isa ɗan Allah, to Annabi Adamu ya fi cancanta ya zama ɗan Allah, saboda shi ba ɗa ba uba ba uwa. Ka ji fa'ayar inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin, daga ƙasa Allah ya halicce shi fa, thumma qala lahu kun fayakun, sannan Allah ce da shi Kasance, sai ya kasance. La ilaha illallah shine kalmar Allah kenan. Kuma abin da zai baka mamaki, ina karantawa a cikin littattafai na 'yan mission, don mukan yi wannan binciken ne saboda dalilin zama a kudancin Najeriya ya tilasta min ni ƙashin kaina in koyi waɗannan abubuwa, saboda na shiga ainihin fagen dagan ne. Ba zan manta ba, wajejen 1986 ko 87, a wata unguwa Enugu Street a Port Harcourt, sai na ji ƙwanƙwasa ƙofa. Su wane ne? Aka ce masu wa'azi ne. Na ce to, daga ina? Daga coci. Na ce ikon Allah, su 'yan ɗariƙan Jehovah Witnesses ne, sun zo a yi min wa'azi. Na ce to, bismillah. To wannan ya sa a dole a lokacin akwai watakila kun san wani musulmi ana ce da shi MKO Abiola. Wasu ku sun san shi, ya rasu, Allah ji kanshi, bai rabe ne, mai jaridar Concord da daɗewa. To ya ɗauki nauyin, har yanzu ina tuna Abiola kan wannan abin kirki, Allah ji kanshi ya yafe mai. Akwai wata 'yar takarda mai suna pamphlets, mai suna Titbit on Islam and Christianity, wato taɓa kalashe tsakanin musulunci da kiristanci. Wannan takarda ita ta fara buɗe mai ido. A ciki sai ke cewa ku zo mu duba ya ku kirista. Sai ya ɗauko maganar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ya zubo ayoyi na Bible, ya kuma ɗauko ayoyin ya rusa abin da Bible ɗin ya faɗa kuma. Bai ja ƙur'ani ba. Na ce ab, to ai ga makamin abin da tunda ba za ka ja musu ayar ƙur'ani ba. To a dalilin wannan ‘yar takardar da na tsaya ne mata karatu a tsanake, karatun keke da keke, zube ban ƙwarya, sai Allah ya ƙaddara haɗuwar fabuhitar ladina kafaru, suka kwashi kashinsu a hannu suka gudu. Sai to a littafin ga abin da ya ce, ni dai ba za ku zo ku min maganar wai littafin Allah ba, ni ke da ƙur'ani, ni ke da annabin da jagoran duk annabawa ne, ni da ke da addini ya ce kaza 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 kaza. A taƙaice dai duniya ta yi musu ɗimi, suka ce to za mu dawo ranar Asabar. Har yau dawowan kenan kuwa da ba a sake yi ba. To da'awar da suke yi shine Annabi Isa ɗan Allah. Wa ke buƙatar ɗa ne? Kai da zaka mutu kake buƙatar ɗa. Shi fa Allah ya ce lam yalid wa lam yulad. Suna kira ga ɗalibai musamman da ke zuwa sabis a kudu, ku koyi wannan janibi ba wajen ya zama dole ba. Ku kafa musu hujja, ku dafa su da ruwan jikinsu. Dama ilimin ƙur'anin ku gashi nan. Ku san ƙur'ani sani mai kyau don ku kare shi. Misalin Annabi Isa gun Ubangiji kamar Annabi Adam, haka Allah ya ce. Allah ya halicce shi ne daga turɓaya, ya ce kasance, kuma ya kasance. To me na magana cewa shi ɗan Allah ne? Ɗaya ba shi da uba. Ɗaya kenan. A cikin wani littafi da suke littafin Romawa, sai suka ba da misalin wani mutum ana kiransa Malikus Sadiq ko kuma Malkisadek. Suka ce shi wannan mutumin ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Ha, to waye wannan? Ahmad Deedat take cewa, Allah ji ƙanshi. Yace to ya kamata Melchizedek shi ma kuma da shi Allah inda haka ne. Sun ce ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Wane ne wannan? Ai Allah shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Sura mai lamba 57 Al-Hadid kenan. Allah shine farko, kuma farkon shi bai farkontu ba. Allah shine ƙarshe, kuma ƙarshensa bai ƙarshentu ba. Kamar yaya? Yanzu kai ƙila a gidanku kai ne ɗan fari. To amma da kai da babanka wane ne fari? Ashe kaga wato farintakarka ya farkontu. To shi ko Allah shine farko. Wane ne ya zo kafin Allah? Ba ka da wannan magana za ka yi. Shine al'awwal, kuma shine al'akhiru na ƙarshe. Kowa zai tafi, kullu man alaiha fan wa yabqa. Shine ma'ana na ƙarshe kenan. Kuma baka cewa zai ƙaje lokaci kaza. Ya Allah, kai za a ce ka faru lokaci kaza, shekaru kaza. Abinda nake kira DOB, Da DOD. Kowa yana da DOD, DOB, the date of birth, da kuma DOD, the date of death. Kowa yana da shi. In kai farko zalta shi Allah ba haka yake ba. Araftum? Saboda haka ya jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala wato babu ya shi, babu kamar shi, baya buƙatar ɗa. Cewa yana da ɗa wannan shirme ne. Annabi Isa da kanshi bai faɗa ba, ƙirƙira aka yi. Saboda haka ballantana ka ce shi Allah ne kuma. Na gaya muku baitoci na Ibn al-Qayyim jiya game da maganar abin nan, ku samu waɗannan baitoci ɗin. Araftum? Da turɓaya Allah ya sane ce da shi kun kasance, fayakun ya kasance. Alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin. Gaskiya daga Ubangijinka take. Kar ka zamanto daga cikin masu shakka, mumtarin. Ja in ja kan gaskiya. In dai gaskiya ce, to karɓe ta kawai. Kuma ita ka'idar gaskiya ba ruwanka da waye faɗe ta. In dai gaskiya ce, to in ka ce gaskiya sai ka kalli waye faɗa, to wata ran za ka ƙita. Ka ce to ai yaro ne, yaushe ya taso tukun. To ai ita gaskiya ba yarinya ba ce to. Ko ba gane ba ne? Idan profesa na lissafi ya shekara 80 akan ilimin lissafi, ya yi farin gashi a lissafi, sai ce jama'a kun san na ƙware a lissafi, sai aka ce eh profesa. Ya ce to na gano 5 a tara da 5 30 ne. To idan ka kalli shekarunsa da farin gashi da daɗewa da yi, sai ka ce to amma gaskiya ne wannan magana. To kaga baka da hankali. Sai yaro da bai taɓa shiga aji ba ya ce a'a, 5 a tara da 5 ai 10 ce. To idan ka kalli yaron ba ƙauye ne sai ka ƙi gaskiya, ka so kuma ƙarya saboda wancan mutumin. To wanda duk wanda ya mai da haka gaskiya take da karɓanta da to wannan mutumin yana da rauni ko kuma da kashi a cikin hankalinsa. Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Gaskiya daga Ubangijinka take, kar kasance cikin masu shakka ko kuskundi ko ɗarɗar ko ja'in ja dangane da wato tabbacinta. Aya ta gaba.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Wannan ita ce aya mai lamba 61 daidai a cikin suratu Ali Imran. Ma'abota ilimi sun ambaci dalilin saukar wannan aya. Ibn Kathir cikin tafsiri, Allah ya rahamshe shi, da irin su At-Tabari da sauran manyan malamai tafsiri, Allah ya rahamshe su, sun ambaci dalilin saukar wannan aya. Wata jama'a ce daga yankin Najran, Kiristoci, daga cikinsu akwai Laraba Kirista daga ƙabilar Banu Taghlib. Su mutum 60 suka yi takakka suka zo Madina. Su 60. Ya ce 60 ɗin nan suna da shugabanni fitattu kamar 13. Su 13 nan kuma akwai wanda suke magana a madadinsu da yawunsu mutum uku. Cikinsu akwai malaminsu, sunan shi Abdulmasih, bayan bawan Almasih, ba fa Abdullahi ba, Abdulmasih, kaji fa, bawan Isa ɗan Maryam, ana kiransa Aqib. To shine suka zo suke ja'in ja da manzon Allah dangane da Annabi Isa. Dan ka san jayayar ba ta yau bace. Kun gane? Ya musu duk bayani ga abin da Allah ya faɗa, suna musu. Ya ce to shikenan ni da ku. Allah ya saukar da aya. Ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, har zuwa ƙarshe. Duk wanda ya sake maka ja'in ja fihi dangane da shi Annabi Isa, Kai da kake da wahayi, kai da kake da dahir suna ma ja in ja, to duk wanda ya sake maka ja in ja, to ka gaya musu. Ko? Faƙul, gaya musu, ta'alau, yalla ku zo, nadu abna'ana, mu kira 'ya'yanmu, wa abna'akum, da 'ya'yanku, wa nisa'ana, da matanmu, wa nisa'akum, da matanku, wa anfusana, da mu karan kanmu, wa anfusakum, da ku karan kanku, thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ku zo mu yi mubahala, mu yi tsinatayya, mu ce duk mai ƙarya kan Annabi Isa Allah ya tsine mai. Kun yadda? Da suka koma suka ce, kun ga, ku rufa kanku asiri, mutumin nan fa annabin Allah ne. Ji shugaban nasu ya ce, wallahi ba a taɓa irin wannan da annabin Allah a wanye lafiya ba, ba za mu yi ba. Ato gaskiya ɗaya ce kenan. To amma sai ka iska wato suna ta hayaniya. Kwanan nan wasu 'yan wasu sun turo min tambayoyi, suka ce da wasu kiristoci sun dame su. Yana nan a cikin shafi na WhatsApp, tambayoyi guda 11, inda hali za ku ji su ɗaya bayan ɗaya kafin lokacin tafsiri ya ƙare, in ta kama. In ba ta kama ba kuma shikenan, abin da ya samu za a ji. Amma bari ɗauko muku ɗaya cikin tambayoyin. Malam, dan Allah ka amsa tambayoyin nan, kaji kaji abin da ake mana. Tambaya daga ciki, bari ku ji. A'udhu billah. In dai har Qur'ani gaskiya ne a bakin su, to ya Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha aw mithliha? Allah ce ba aya da za mu shafe ko mu mantar da ita sai mun kawo abin da ya fi ta kyau. Sai suka ce, a shin Allah bai san zai shafin ba? Ya saukar da abu daga baya gane, oh, ashe abin nan ba daidai, bari in shafe in gyara. Ka ji tunani irin na kafiri. To haka suka jefo irin tambayoyin wajen guda 11. Kuna son ku ji amsan da na basu? Kafin ku ji sauran? Sai na tura musu a WhatsApp. Na ce to ku ce da su, na ce episode number 11, haka na babu da one by one. Na ce to ai akwai lokacin da baka buƙata ma ka ba da aya. Na ce ku tambaye su, zai iya auren kanwarsa? Ko kirista ne? Ba zai yi ba. Suna kiransa incest. Mutum ya auri uwarsa, a'udhu billah, ko kanwarsa. Na ce to amma mu 'ya'yan Annabi Adam ne. Annabi Adam a zamaninsa duka-duka su mutum nawa ne? Adam ne da Hauwa. Sai 'ya'yansu Ƙabila da Habila da Layutha da Labuda. Ba a yi auratayya ba a lokacin? Wa bai auri ƙanwarsa ba? To daga baya kuma sai Allah ya hana wannan hukuncin. Na ce ta ku gaya musu, ashe Allah ya mantuwa kenan ko? Ko bu gane ba ne? Tun yanzu kai kiristan yanzu baka auren ƙanwarka. Ashe ka koma kan wancan abu ɗin kenan misali. Gwari-gwari, dalla-dalla, ba jibge. Liya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allah shiga ba fili ba ku da hankali ne. Yanzu dai kai ba za ka auri ƙawanka ce, okay. To amma a farko kakan Annabi Adam an yi a gidan shi. Ban gane kun gane maganar ba. Amma daga ba sai Allah ya haramta. Ta za ka auri ƴar uwarka? Qur'ani ya faɗa gaba ɗaya haram, hurimat alaikum kaza kaza. To amma farko an yi ai. Ƙabila ya kashe Habila akan mace, kuma duk cikinsu ɗaya. A farkon duniya Allah yana nan ya halatta ka. Daga ba sai nasu ya shafe. Na ji to ka tambayi Kirista, kana auren ƙanwarka? Mm. To ashe Allah ya mance kenan tunda ya shafe abin da ya halatta kenan daga baki. Wannan kaɗan kenan kafin kuma ka fito masa da hujja. Wannan shine abin da zai fi ganewa gwari-gwari. Haka suke tambayoyin nan na izgilanci da sauransu. In ƙara muku ɗaya, cewa musulunci wai ya karantar da ta'addanci. Ai to gashi musulunci ya ce ai kisa. Na ce ah, ku gaya musu karanta littafin St. Luke chapter 13 verse number 25 a cikin Sabon Alkawari. Annabi Isa an ce ya ce, an ce ya ce. Qila annahu qal, qila annahu qal. Wai ya ce duk waɗanda ba su yi imani da ni ba ku kawo su gabana in yanka su, a cikin Bible.
Na ce to, oh, shi yasa kuke yanka musulmi kenan? Misali fa, misali, misali. To saboda shuru gabarin bayyana gaskiya kuskure ne. Na fata an gane. Sannan idan Qur'ani ya keto ɓangaren bayani kan karkatattun aƙidu, ai bayani a kansu. Wanda zai gane ya gane, baya bin mu bashin faɗin gaskiya, kuma in ya ɓata ba don an yi ƙasa a gwiwa wajen bayyana gaskiya ba ne. Araftum? Allah ta'ala ya ce, don mu samu gun tsayawa, waɗannan Kiristoci daga Najran suka zo aka yi debate. Ba a yi ba, sun gudu. Don sai suka ce gaskiya ba a wannan shine mubahala. Ba a yin mubahala tsakanin mutum da annabin Allah face waɗannan mutanen sun karye an marmashe su. Sai mu sanya la'anar Allah akan maƙaryata. Hanal waqt? Lokaci yayi? To za mu tsaya nan. Allah ya sanya albarka gare mu cikin Qur'ani. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikr al-hakim. Was-salatu was-salamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.